Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan karatu da za mu yi, zan nuna muku full video akan yacce za ku yi analysis da Solscanner. Abin da nake buƙata da ku, wannan channels ɗin ku yi sharing domin wasu su amfana, kuma ku yi subscribing. Sannan mun fara karatu akan mentorship, za mu koya abubuwa da dama masu muhimmanci da suka shafi wannan kasuwa don ku huta, ku daina asara, ku daina tada hankalinku. Abin da muke buƙata da ku shine, duk wanda yake da buƙata, ga link ɗinmu nan a comment section, ga number waya ta nan, zai iya magana domin ya samu ya yi join ɗin wannan class ɗin, shi ma ya kwashi wannan karatu da za a yi da shi. Yanzu abin da za ka yi idan ka shigo cikin Solscan, saboda me? Bacin iya analysis, ana buƙatar mutum a ce ya iya strategies masu ƙarfi, wanda ko da a ce kasuwa ba ta tafiya daidai, to zai iya amfani da waɗannan strategies ɗin domin ya juya kasuwa. A yau tokens da muka yi trade a group ɗin, mun yi trading ɗin tokens guda uku kuma duka successful. Sannan na saka tokens guda biyu a Facebook, ɗaya yayi 4x, ɗaya yayi 3x. Can ma yanzu na koma ina saka signal. To, duk da kasuwar ba ta tafiya, amma kun ga abin da yake faruwa, saboda me? Strategies su ne ake amfani da su wajen juya kasuwa. To, a wannan class da za mu yi na mentorship, mun ware za mu koyar da strategies kusan sun kai kala guda bakwai na DEX strategies. Yanzu misali a ce muna so mu yi analysis ɗin wannan tokens ɗin domin gano wane kalar tokens ne a DEX Screener, mu ga a cikin wannan Solscanner. Abin da za mu yi na farko, ga shi wannan tokens ɗin ya fito. Abin da za mu fara kalla shine, za mu fara kalla a wannan tokens ɗin na farko nan gurin. Nan gurin shine mai age. Idan aka ce age, ana nufin lokacin da aka ɗauki wannan, aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Sai nan gurin kuma idan aka ce top all time high, wato adadin market cap da tokens ɗin nan ya kai kafin ya yo baya. Sai kuma nan wajen MC, ana nufin market cap ɗin tokens ɗin na yanzu. Sai nan wajen liquidity, sai nan wajen liquidity shine nan gurin. Nan gurin liquidity kenan, ana nufin kuɗin da aka kulle a cikin DEX na PumpSwap wanda za su taimaka wajen siye da siyarwa na wannan tokens ɗin. Sai nan aka ce 44 SOL, shine adadin kuɗin da yayi daidai da dala 6,100. Sai nan ana nufin volume, adadin kuɗin da aka yi siye da siyarwa akan wannan tokens ɗin a cikin awa wanda yayi daidai da 4,000. To, nan gurin abin da nake so ku fahimta, nan gurin idan kana analysis ba shi bane ba the most important, kun gane? The most important nan gurin ne, nan gurin da nan gurin da kuma nan gurin shine most important, kun gane? Most important kenan. Most important, bara na kuma zagaye muku, shine nan gurin. Abin da yake da amfani ka tsaya ka lura ka kalla sosai shine wannan guraren in dai kana yin analysis da Solscanner. Na farko nan gurin idan ka ga haka alamar an sa paid, ana nufin tokens ɗin sun biya DEX Screener, an riga da an yi updating ɗin profiles ɗin wannan tokens ɗin. Kun gane? An riga da an yi updating ɗin profiles ɗin shi wannan tokens ɗin. Nan idan aka ce an yi updating, ana nufin an sa masa Twitter handles, ana nufin an sa masa Telegram handles if any, idan akwai, ana nufin an sa masa website idan akwai. Kun gane? Sai kuma nan gurin, yawwa, sai nan gurin idan aka sa scan, ana nufin wannan tokens ɗin an yi calling ɗin shi a group har guda 131, wanda idan ka taɓa za ka ga groups ɗin nan, sannan kuma me za ka ga adadin members na group ɗin. Sai nan wajen shine X, inda zaka tafi domin ka je ka binkita ka gano tokens ɗin nan suna update akai akai, domin ka gane tokens ɗin yana da kyau ko kuma ba shi da kyau. Sai nan gurin web, inda za ka duba domin ka samu bayanai idan suna amfani da website. Sai nan gurin mai muhimmanci inda aka sa holders, domin ka je kai on chain analysis, ka duba kowace wallet da percentage da take riƙe da shi, da kuma me yanayin yacce take riƙe tokens ɗin, transfers da ta yiwo, tana yawan transactions, tana yawan siyarwa, tana yawan siye, tana kaza, duk wannan za ka duba. Sai wannan high holders. Idan aka ce high holders, ana nufin a cikin tokens akwai wata wallet wacce take riƙe da above 4%, ya fi 4% yawa, wanda tun a sama gashi already an riga da an mana comment aka ce akwai high holders. In aka ce akwai high holders, akwai wallet wacce take riƙe da tokens mai yawa, wanda hakan zai iya jawo wannan tokens ɗin ya mutu. Kun gane? Shine idan aka ce akwai high holders.
Kun gane? High holders zai iya kashe tokens ɗin. Kun gane? Ko da tokens ya taso, zai iya kashe shi. Kun gane? Sai nan wajen aka ce fake holders, ana nufin wallet wanda aka ƙirƙire su na ƙarya domin su jawo community. Kun gane? Wanda su wa'innan wallet ɗin ba reality ba ne ba, ƙarya ne, babu su a gaskiyance. Wanda tsakanin fake holders da bundles akwai bambanci. In aka ce bundles, ana nufin reality ne, tunda wasu trader ne ko kuma wani trader guda ɗaya ko dev ko sniper ko insider suka siyi token suka ɓoye domin idan ya tashi su siyar, shine bundles. Shi kuma wannan ana nufin tokens wallet ne wanda kawai ƙirƙirar fake aka yi, ƙarya ce aka ƙirƙire ta domin a nuna akwai holders da yawa don a yaudaro community. Kun gane? To wannan yana da muhimmanci ku kula da wa'innan abubuwa. Fake holders idan ya haura 30, idan ya haura 20, ya yi yawa, alama ce ta red flag. Sai kuma nan gurin wajen bundles, idan kuka zo kuna analysis kuka ga tokens yana da bundles daga 1 to 5%, don't mind, kar ku damu. Wannan percent ɗin ba zai sa tokens ya mutu ba. Kun gane? Ba zai sa tokens ya mutu ba, sai dai ma ya zame muku kamar wani signal wanda idan kuna yin trade ɗin zai iya zama wani abu. Sai nan wannan su ne suke da hatsari, inda aka ce snipers, masu shiga trade da wuri su yi sniping ɗin tokens kuma su fita da wuri. Wasu sukan iya su zama whales ne, wasu sukan iya su zama smart ne, wasu sukan iya su zama whales ne. Kun gane? Idan aka ce tokens yana hannun snipers, to yana under probability na rugujewa ne. Haka idan tokens aka ce yana hannun bundles wanda ya kai percentage mai yawa, shi ma zai iya rugujewa. To dole sai ka tabbata percentage da snipers suke riƙe da shi kada ya wuce abin da ya kai daga 1 zuwa irin misali 4%. Kun gane? Sai nan aka ce first 20 wallet, ana nufin wallet guda 20 da suka fara siyan tokens nan, lokacin da suka siya sun siyi kusan 54%. Kun gane? Wanda wasu daga cikinsu bundles ne, wasu daga cikinsu whales ne. To amma me abin da nake so ku kula yanzu, abin da suke riƙe da shi gaba ɗaya 0.2% ne. Kun ga kenan a wannan tokens ɗin duk wallet da suka siyi tokens ɗin tun daga ainihi sun riga da sun siyar, saboda tokens ɗin already ya riga da yayi dip. Kun gane? Kada ku sha'afa, akwai link namu a comment section wanda na signal da na group. Sannan za mu fara mentorship akan kuɗi mai sauƙi ƙalilan da muke za mu caje ku don mu koya muku ilimi da za ku gina gobenku. Saboda idan mutum ya shigo harkar trading, ko da a ce irin kuɗin da yake da shi ya kai dala 5,000, in dai ba shi da ilimi, wallahi a banza gaba ɗaya. Daga ƙarshe zai je ya rusa su ne, sai ya gama rusa su sai kuma ya zo ya fara tunanin yana neman ilimi. To idan kai beginner ne da kake kana fama da matsalar koyo, idan kuma kai experience ne, kana trade kana loss da yawa, to ka samu ka jajirce ka yi mana DM, domin akwai strategies masu ƙarfi wanda reality ko degen ko swing kake so daga ko small cap trading strategies, daga lokacin ka riga da ka huta da matsala insha Allahu. Wannan ba yin mu ba ne ba, yin Allah ne. To yanzu bacin ka duba nan gurin, sai nan shine shi kuma yake nuna positions ɗin kowane kalar trader a yacce ya shiga. Yanzu misali na sa muku wannan fish kenan, wanda wallet ɗin shi yake daga dala 1,000 zuwa dala 5,000. Wannan whales, wanda wallet ɗin shi yake daga dala 100,000 zuwa infinity, up to infinity. Wannan kuma wallet ɗin masu alama akwati, ana nufin duk sun shiga tokens ɗin nan a bundles ne. To idan ya zamana duka wannan wallet ɗin sun shiga ne a bundles, wannan wallet ɗin masu akwati sun shiga a bundles kuma still suna riƙe da percentage wajen nan da aka sa first 20, kaga suna riƙe da 50 ɗin kuma duka alama akwati ne, to wannan ma red flag ne. Kun gane? Red flag ne, red flag ne sosai. To bacin wannan abun sai nan gurin kuma uwa uba, shi kuma shine bayanin dev kenan. Kun gane? Dev na farko an ce gashi akwai bundles. In aka ce bundles, ana nufin dev ya ɓoye tokens ɗin nan kaso 11 a lokacin da ya ƙirƙire shi. Sai kuma aka ce ya saida kaso 12. To me ya zo muku haka? Ana nufin lokacin da ya siyi tokens ɗin kaso 11 ya ɓoye, amma bacin haka ya siye 1% na tokens ɗin ya kuma haɗawa da abin da ya ɓoye. Sai aka ce ya yi burning ɗin 5%. Kun gane? To wannan shine step by step, kun gane, yacce za ku gane ingancin tokens da Sol Scanner. Sannan nan gurin na gaya muku shine inda ake yin on-chain analysis. Sannan wannan shine sunan tokens ɗin. Kada ku sha'afa, ku yi subscribing ɗin wannan channels ɗin.
Kuma ku yi sharing zuwa su Facebook, zuwa su TikTok, zuwa su WhatsApp, Telegram da sauransu, domin mutane su amfana. Kada a ce ku yi mugunta ko ku kaɗai ku kalla ku yi amfana, ba shi da amfani. Mu ma muna sharing ne, in da haka ne mu ma sai mu yi muku mugunta. To ba za mu yi muku mugunta ba, za mu koya muku dukkan abin da muka sani daidai gwargwado, wasu free, wasu kuma sai kun biya kuɗi, saboda me? Akwai abubuwa masu muhimmanci wanda kan ka zo ka kalli wannan bidiyoyi namu ka ce wai sun wadace ka, ba su wadace ka ba, saboda akwai strategies wanda strategies kuma su suke tafiyar da kasuwar DEX ko profitable trader da insiders da influencer da ku ji ana magana. Wannan suka iya strategies, suka iya, suka ƙware. To idan ya zamana kana da strategies, duk yacce kasuwa ta juya za ka motsa ta. Assalamu alaikum.